Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kafin Maman Sadiq ta fito tuni Zara ta tare Okada. Hajja ta ce, "To wai ni Zara, kin san gidan kuwa?" Shiru Zara ta tana ɗan tunani kafin ta ce, "Eh, Zahraddeen ya taɓa min kwatance. Shi wai dole yana gabatar min da kansa. Da haka ina ga za mu gane tunda ba ɓoyayye ba ne." "Haka ne," Hajja ta faɗa tana satar kallon ƙofar gidan su Zara don kar wani ya fito ya gane Zara. Duk da ta rufe fuskarta. Daidai nan Maman Sadiq ta fito da karnukanta. Zara ta dube ta ta ce, "Maman Sadiq, gaskiya ba zan shiga napep da kare ba. Salon ya cije ni yadda karnukan nan naki ba su da haƙuri da sabo. Don haka bari na tsayar da wani sai ku shigo ku biyu bayan mu." "To ba matsala, hakan ya yi daidai." Cewar Maman Sadiq kenan. Da ke ba wahala abin hawan suke musu ba, cikin ƙanƙanin lokaci suka samu wani suka hau. Ita kuma Maman Sadiq ta hau wanda suka tare da farko. Nan dai suka hau hanyar gidan su Zahraddeen. Lokacin da aka gama ɗaurin auren Farida da Zahraddeen ƙarfe 11:30 da mintuna 7. Cikin sauri-sauri Zahraddeen da Abbansa suka fito don tafiya ɗaurin auren Zara. A lokacin Maman Tunde tuni ta dawo gida kuma ta maida musu wayoyinsu ba tare da sun ankara da ma ba sa jikinsu ba. Suna shiga mota Abba ya ce da Zahraddeen, "Maza kira min Abban Zara mu ba shi haƙuri. Don gaskiya mun yi musu laifi, ga shi babu wanda ya musu waya ya sanar da su wani abu, wallahi ba mu kyauta musu ba." Zaro waya Zahraddeen ya shiga kiran wayar Abban Zara, sai dai ina, ya ƙi ɗagawa. Sai da ya yi masa kira wajen 10 sannan ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba. Abban Zahraddeen ne ya yi magana, "Ka yi haƙuri Abban Zara. Wallahi wani uzuri ne ya shigo kuma na nemi wayoyina duka na rasa. Da zan kira ka, amma yanzu ga mu nan mun taho, a yi mana afuwa don Allah." Abban Zara ya ɗan aje numfashi sannan ya ce, "Kar ka damu, saƙonka tuni ya iso, don haka ba sai ka yi wani kame-kame ba. Ba sai ka yi wani kame-kame ba, ni tuni na ɗaura wa ‘yata aure da wanda suka san darajata. Ka daina yi kamar baka san abin da ke faruwa ba." Take Abban Zahraddeen ya shiga yi wa Abban Zara rantsuwa akan bai san komai da ke faruwa ba. Don haka kai tsaye ya ce da shi ya shiga Facebook zai gani idan ma bai sani ba. Daga haka ya kashe wayar gaba ɗaya don baya buƙatar wata magana daga baya tunda aikin gama ya riga ya gama. Sosai hankalin Zahraddeen ya tashi ganin bidiyon abin da ya faru. Abba kuwa wata irin kunya ce ta kama shi tare da tausayin baban Zara. Sai dai ta wani ɓangaren ya yi farin cikin ganin wanda ya karɓi auren da wanda aka ba wa Zara a matsayin miji. Take shi ma ya kuma tabbatar da cewa lallai wani hanin ga Allah baiwa ne, kuma rabonka duk inda yake bai wuce ka. Don haka shi sai dai ya yi musu fatan alkhairi, kuma insha Allahu zai je har gida ya yi wa baban Zara bayanin komai cikin nutsuwa. Don ba ya so ya riƙe shi a zuciyarsa kamar yadda ya ga alama daga gare shi yanzu. Yana can yana wannan tunanin sai juyowa ya ga Zahraddeen ya sume masa. Babu shiri ya sa direban ya juya da motar suka koma gida. Ko a gidan ma tuni labari ya watsu tunda abu ne na social media. Kankace me an rufu a kan Zahraddeen, da ƙyar aka samu ya farfaɗo. Sai dai yana farfaɗowa ya ce ya saki Farida saki uku. Wallahi sai dai kowa ya rasa, kuma barin garin zai yi yanzun tunda ya rasa Zara. Ihu Farida da aka sha ado ta saka, haka Maman Tunde. Tuni ta soma kukan an ci mata mutunci, amma babu wanda ya bi ta kanta. Don sosai ta ɓata wa mutane rai da abin da ta yi. Zubewa Farida ta yi babu alamun numfashi a tare da ita. Hakan ya sa Maman Tunde ta fita waje da gudu tana neman ɗaukin mutane. Don duk 'yan biki sun yi biris da ita. Sai ma haɗa kaya da suke za su tafi inda suka fito. Daidai lokacin napep ɗin su Zara ya shigo layin, tun daga nesa Zara ta gane Maman Tunde. Don sai da ta kalle ta sosai a ɗazun, don haka ta saki murmushi tana cewa Zara, "Duk inda take mai sa'a ce. Tun da na shiga napep ɗin nan nake tunanin hanyar da zan ga matar nan ita kaɗai kuma a sararin da zan saka ta gudun ceton rai. Sai ga shi Allah ya kawo ɗauki, alhamdulillah." Dariya Hajja ta yi tana cewa, "I wallahi, ko ni na shaida Zaran kaka mai sa'a ce tun daga yanayin aurenki ma."
Tura bakin da Zara ta yi cikin ƙunƙuni da shagwaɓa shi ya ankarar da Hajjo katoɓarar da ta yi mata zancen auren. Don haka cikin sauri ta rufe bakinta tana cewa, "Na tuba Zaran kaka." Dariya suka yi gaba ɗayansu, sannan Zara ta ce, "Mai Nafe, tsaya a nan, ba na so mu yi gab da gab da ita. Na fi so su bi ta da uban gudu don na ga alamar ba ta da ƙafa mai ƙwari." Haka kuwa aka yi, suka tsaya Maman Tunde ta saki karnuka. Ta lafiya a cikin Napep tun da yau an ba wa karnukanta damar cin agarar tsohuwar banza. Kuma ta san ko ta tafi tsaf za su kai kansu gida, don kuwa ba ƙaramin horo suka samu ba. Maman Tunde na can na ihun neman taimako, kawai sai jin haushin karnuka ta yi ta bayanta. Tuni mutane da yara suka fara yin ta kansu, hatta da masu dauriyar rashin tsoro sai da suka sa gudu, don karnukan Maman Sadiq babu maganar wanda suke ji sai ta ubayen gidansu, wato ita da mijinta. Sai ko zaro kwala-kwalan idanunta ta tana cewa, "Wayyo wannan karnukan!" Daga kafin ta ƙarasa tambayar ta rashin hankali tuni sun yo kanta, aiko ta wani irin kwasa da gudu. Ga shi ta ci uban zanin farin leshinta da gwaggwaron bikin da har yanzu yana kanta. Tuni zanin ya fara harɗewa, gwaggwaron kuwa ya zamo saman fuskarta ya rufe mata ido ta yanda ba ta iya ganin gabanta. Take ta ci uban tuntuɓe ta kifa kanta da hancinta da bakinta lokaci ɗaya. Haƙorin gaba guda biyu suka cire. Ga azaba ga karnukan na gab da cin mata. Hakan ta daure ta miƙe tare da zare zanin gaba ɗaya, daga ita sai under. Ta kwasa da gudu tana ihun taimako, fuskarta duk ta ɓaci da jini. Zara kuwa suna daga cikin Napep suna kallon abin da ke faruwa. Ga Hajjo na yin bidiyo, cikinsa tamkar zai yi ciwo saboda dariya. Cikin dariya Zara ta ce, "Kai wallahi tsohuwar nan akwai ƙarfin hali. Ƙarfinta fa bai kai na ta yi wannan gudun ba, amma duba yadda ta zage take zagaye unguwa daga ita sai ɗan kamfai. Ga shi ta kasa yin dabarar shigewa gidan don ta ceci kanta." Cewar Hajjo da take goge hawayen dariya da ke ba a ɗaya a dangi. Ita ma kusan halinta Zaran ta ɗauko, don haka ko a jikinta. Duk kuka da ihun da Maman Tunde take yi babu wanda ya iya zuwa inda take, don su ma tsoron karnukan suke yi. Wata 'yar dungure da Maman Tunde ta yi sai da Zara ta kusa faɗuwa saboda dariya, saboda yadda fuskarta ta yi fitu-fitu tamkar ta fito daga filin yaƙi. Ƙoƙarin tashi take yi amma ina, gwiwarta ta riƙe, ga shi karen suna dab da ita. Lokacin da take samun damar tashi tuni har karnukan sun ƙaraso inda take. Duk yadda ta kai ga ƙoƙarin guduwa hakan ba ta samu ba. Sai da suka yi mata mummunan cizo a cinyarta, tana ihu tana dambarwa. Ta miƙe da wani irin gudu ta faɗa wani gida da ke kusa da su. Tana shiga ta rufe ƙofar tare da zubewa a jikin ƙofar. Tana rusa kukan azaba. Jini kuwa duk ya ɓata mata jiki tamkar an yi yankan rago. Yarfe hannu Zara ta yi tare da yi wa Maman Sadiq nuni da karnukanta akan ta je ta ɗauko su tafi. Da rawar jiki ta janyo karnukan. Ta yi musu magana suka natsu don kar su razana mai Napep ɗin da sauran mutanen hanya. Su ma Zara shiga nasu suka yi a lokaci ɗaya suna barin unguwar. Daidai suna fita daga layin Abban Zahraddeen ɗin da bai san me ke faruwa ba, saboda hankalinsa yana kan ɗansa da yake ta faman rarrashi a kan kar ya tafi ya bar gidan kamar yadda ya faɗa. Ya fito saboda labari da mai gadi ya je ya ba shi a ƙurarren lokaci. Don shi ma mai gadin ƙin zuwa ya faɗa ya saboda kar a ce sai ya fita ya taimake ta. Don wallahi ba zai iya ba, haka kawai a jawo masa lalura a kan abin da bai ji ba bai gani ba. Har aka ɗauke ta aka yi asibiti da ita ba ta daina ihu ba wanda ya cika gaba ɗaya unguwar. Yadda ta damu mutane da ihun ya sa ko tausaya mata wasu ba su yi ba. Da ke sun san me ya faru ma da yawa cewa suke, "Allah ya ƙara, alhakin bawan Allah uban Zara ne ya fara kama ta." Lokacin da suka ƙaraso gida, Maman Sadiq ce kawai ta sauka da karnukanta. Su kuma Zara suka wuce gidan su Nadiya, duk da cewa ba wai nisa ne tsakaninsu ba, amma saboda tsaro sai kawai suka wuce a Napep ɗin. Tun da Dadi ya koma gida yake tunanin hanyar da zai bi don sanar da bauɗaɗɗen yaron nasa wannan batun auren. Sosai ya damu da neman mafita duk da ya san cewa AB ba zai watsa masa ƙasa a ido ba. To amma yana fargabar yadda zai mu'amalanci yarinyar tunda ba son ta yake ba. Kai shi fa ya san AB in dai ba hukuncin Allah ba, Babu abin da zai sa ya faɗa soyayya har ma ya tsaya ɓata lokacinsa a kan matar. To bare kuma wanda ko saninta bai taɓa yi ba. Shi ya sa ta wani ɓangaren sam baya nadamar abin da ya yi, don kuwa ya san in dai ba haka ya yi wa Abi ba, to lallai zai yi ta zama babu aure ne. Ko Ammi kasa gaya mata ya har sai da ita da kanta ta fahimci damuwar da yake ciki. Sannan ya yi mata bayanin abin da ya faru. Kai daga ƙarshe ma nuna mata bidiyon ya, wanda hakan ya sa ita ma ta tausaya wa Abba, ta kuma amince da gamsuwa da abin da daɗin ya yi. Don har ga Allah ji ta yi ta samu nutsuwa da auren a kan na Siyam da tuni ta gano take-takenta. Ba ta son auren Siyam ko don mahaifiyarta, don sarai ta yi wa maman Siyam ɗin farin sani da wasu halayenta. Don haka yanzu ranta fes, za kuma ta ci gaba da addu'a a kan Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Wannan ya sa ta shiga kwantarwa da mijinta hankali da ba shi ƙwarin gwiwa, wanda hakan ya yi matuƙar tasiri a gare shi. Yallaɓai, yarinyar nan fa da gaske take, ta aje aikinta. Ko tari Abi da ke ta dangwalar tab ɗinsa bai yi ba, bare Jafar ya sa ran cewarsa. To da ke an saba da hali, sai kawai ya share ya bar maganar. Don tun da ya ga ogan nasa ya hakan, to ya san abin da hakan ke nufi. Don haka sai kawai ya kwashe abin da zai kwashe don lokacin fitarsu ya yi. Sai da Abi ya gama abin da ya fara sannan ya miƙe tare da rufe tab ɗin glass ɗinsa da yake ƙara ƙawata fuskarsa da idanunsa masu ruɗar da mutum. Da sa shi jin shakkarsa ya saka. Kafin cikin ɗan takun shi mai nutsuwa wanda ke haɗe da hanzari irin na mazaje ya fita daga ofis ɗin. Tuni Jafar ya bi shi da ɗan sauri, don tuni har ya fice, duk da cewa ba ka taɓa gane saurin shi a haka, sai idan kuna tafiya tare. Don akwai matuƙar nutsuwa cikin tafiyarsa, haka kuma akwai hanzari irin na jajirtattun maza. Siyam na ganin sun fita ita ma ta bi bayansu, don yau kam ba za ta tafi ita kaɗai ba, saboda tsabar rashin mutunci irin na Abi. Yana kallon ta kullum a bakin titi tana jiran kabu-kabu, amma bai taɓa cewa ta zo su tafi ba a matsayinsu na wanda za su shiga gida ɗaya. Shi ya sa yau ta sa wa ranta tafiya tare da shi. Ai tana ganin dole idan ta nema ya bar ta ta shiga motar, tunda dai da kunya ya ƙi ɗaukar ta. Allah ya taimake ta tana fitowa ba su riga sun wuce ba. Abi ɗin ya ɗan tsaya amsa waya. Tana zuwa yana shiga motar, ta haka cikin sauri ta ce, "Don Allah Bros Abi, mu tafi tare mana. Ni ma fa gidan zan je." Yadda ta yi magana cikin ɗan shagwaɓa sai abin ya yi wani iri. Don haka sai da Jafar ya ɗan murmusa. Shi ko uban gayyar ko kallo ba ta ishe shi ba. Kai babu wata alama da ta nuna ya san da mutum a gurin. Daga ƙarshe ma ɗagowa yana yi wa su Jafar ɗin kallon mamakin rashin tafiyar da ba su yi ba. Ai kuwa kamar ya musu allura, Joshua ya figi motar a tsiyace, sai tashin ƙurarsu kawai kake gani. Cikin sanyin jiki da kunya Siyam ta bar wajen tana tsinewa Abi a ranta. Don kuwa yau ɗin ne ta kuma tabbatar da rashin mutuncinsa. An yi biki lafiya an gama, amarya Zara tuni ta ware ta shiga sabgarta. Kai ba ka ce auren dole aka yi mata ba. Dan tuni ta gama shirya makomar auren a ranta, sai da kowa ya watse sannan abbanta ya kira ta ya mata bayani. Cikin nutsuwa, don yana so ta kwantar da hankalinta da auren. Ai Zara na ji an ce ba yanzu za a kai ta ba. Ta kuma sakankancewa tun kafin a kai ta za ta lalata auren, don haka ba ta nemi sanin ko waye mijin ba. Shi ma Abba bai gaya mata ba don ya san ba tun yanzu ba ba sa jituwa da ogan nata. Shi kansa idan ya tuna hakan yana jinjina wa ƙudurar Allah. Yarbawa kuwa tuni murna ta koma ciki jin an ce Zara ba yanzu za ta tare ba. Don har ga Allah sun so Zara ta tafi gidan mijinta ko sa ɗan sarara da samun rangwame a kan halin da take saka su. Dukkansu suna zaune kan kujerun kewayayyen dining ɗin da zai iya cin kimanin mutum 10. Yau ɗin ma dai sun yi sa'ar kasancewa tare da Abi da yake zaune ta ɓangaren hagun Dadi. Yana cin abincinsa cikin nutsuwa da ke nuna tsantsar kwanciyar hankalin da yake ciki. Taƙaita cin abincin Dadi ya saboda kar damarsa ta wuce, don ya san Abi yana gamawa zai miƙe ya bar gurin. Wataƙila kuma shi da ƙara ganinsa sai safiyar gobe idan muna da rai. Da haka ya ɗan muskuta a kan kujerarsa tare da yin gyaran murya. Abraham, idan ka gama cin abincin ina son ka saurare ni, don ina son yin magana da kai. Yadda Dadin ya yi ne ya tabbatar da Abi cewa maganar mai mahimmanci ce. Don haka ya ɗan gyaɗa kansa ba tare da ya ce wani abu ba.
Daga shi sai Ammi suka zauna a ƙaramin falon Daddy da ke ta cikin ɓangaren dining ɗin. Su Siyam kuwa har yanzu suna bisa food. Babu alamun za a ƙoshi an ga banza. Gyaran murya Daddy ya kuma yi tare da zubawa AB ido na wasu 'yan sakanni. Kafin cikin nutsuwa ya fara da cewa, "AB, ba dogon magana zan ja ka da ita ba don ba son ta kake yi ba. Shi ya sa na fi so na yi maka ita a taƙaice don ka fahimce ni yadda ya kamata." Ba tare da ya jira cewar AB ɗin ba ya kwashe duk abin da ya faru a wajen ɗaurin auren da kuma hukuncin da ya zartar. Shiru ya yana kallon fuskar AB ɗin ko zai fahimci wani abu a kai. Sai dai kuma babu abin da ya canza daga farkon maganar zuwa yanzu. Fuskarsa na nan a yanda suka saba ganin sassaucinta idan yana gabansu. Ajiyar zuciya Daddy ya ɗan ja sannan ya ce, "AB, baka ce komai ba. Kuma ka san kai nake sauraro kuma dole ka bani amsa. Don ba zan sawwaƙe maka magana a yau ba kamar yadda na saba yi maka. Don wannan maganar ta sha bamban da sauran saboda muhimmancinta." Jinjina kai ya yi kafin cikin ƙaramar sauti ya ce, "Allah ya sa hakan ya fi alkhairi." "Amin," Daddy ya faɗa yana mai da bayansa jikin makarin kujerar da yake kai. Hankalin shi yana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.